Mutane da yawa suna yawan tambaya na akan session liquidities, wato ta yaya ne za su dinga kama trade based on session liquidities kuma ya kasance sun yi following ɗin true SMC strategy. To, wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku yadda za ka yi amfani da session liquidity in align with true SMC, sannan kuma ka dinga kama high probability trade, kuma hakan zai taimaka maka ƙara confluence in trade ɗinka kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, wannan shine trade ɗin da na kama based on Asian high liquidity. Sannan zan yi muku bayanin komai da komai ta yadda kai ma za ka fara kama kalar waɗannan trade opportunities. Saboda haka kada ku manta da ku liking ɗin wannan bidiyon, sannan ku share ɗinsa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Sannan kada ku manta da ku yi comment da true SMC, hakan yana ƙara min ƙwarin gwiwa sosai wajen kawo muku videos masu amfani irin wannan. Sannan idan ka san baka yi joining ɗin Telegram community ɗina ba, yana da kyau ka yi joining ɗin wannan community ɗin, hakan zai taimaka ma sosai da sosai. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin wannan bidiyon. So guys, kamar yadda kuke gani akan screen, bana son wannan bidiyon ya yi tsayi, saboda haka ba zan yi wani illustration sosai da sosai ba. Amma abin da nake so ku fahimta shine za mu yi trading ne based on session liquidities. Sannan kuma muna da session kala daban-daban, akwai a New York, London da kuma Asian. Amma kuma Asian session shine the most important liquidity point da ya kamata a ce ka mayar da hankali, domin a nan ne inda kasuwa take ranging kuma take collecting a lot of liquidity level. Kamar yadda kuke gani, Asian session yana farawa ne da misalin ƙarfe 12 na dare zuwa ƙarfe 8 na safe Asian session. So a nan wajejen abin da zaka mayar da hankali a kansa shine high ɗin wannan Asian session ɗin da kuma low ɗin wannan Asian session ɗin kamar yadda kuke gani. Sannan kuma normally ba wai ina trading ɗin shi bane completely, no, muna trading ɗin Asian range ne. Kun gane, da akwai Asian session completely, sannan kuma da akwai Asian range. Asian range shine wanda nake mayar da hankali, shi kuma Asian range yana ƙarewa ne, ma'ana wannan consolidation ɗin yana ƙarewa ne da misalin ƙarfe 6 na safe. Kun gane, bayan sallar asuba kenan, ƙarfe 6 na safe. Yanzu ka ɗauka wannan shine Asian range, kun ga kenan har yanzu sauran awa 2 Asian session ya fita kenan kamar yadda kuke gani. So a nan wajejen abin da muke buƙata shine idan ya kasance kasuwan ta yi aligning da structures ɗinmu na SMC, sannan kuma ta fara da me taking high ko kuma low na Asia range liquidity. Yanzu misali idan kasuwa ta ɗauki low, idan ta ɗauki high ɗin Asian range liquidity, so za mu yi targeting ɗin wannan low ɗin ne. Haka zalika idan market ɗin ta fara da ɗaukar me high ɗin low ɗin Asian session liquidity, so za mu yi targeting ɗin low ɗin ne kamar yadda kuke gani. So ba tare da wani ɓata lokaci ba, let's go into the screen. Kuma yadda kuke gani yanzu, idan ku duba, currently zan yi amfani da wannan chart ɗin. Kuma idan ku duba yanzu gabaki ɗaya yanzu ƙarfe 3 na safe, ƙarfe 3 na dare UTC, kun ga kenan har yanzu ma ba a bar Asian session ba. So abu na farko da zan fara yi, bana trading Asian session gaba gaɗi, dole sai ya kasance ya yi aligning da structures ɗina kamar yadda kuke gani. So a nan wajejen idan muka duba za mu ga cewa me daga nan wajejen kasuwa ta ɗauki inducement. As you all know, wannan inducement ne. Bayan market ta ɗauki wannan inducement ɗin, bayan kasuwa ta ɗauki wannan inducement ɗin, definitely wannan level ɗin ya zama mana break of structure. Bayan wannan ya zama mana break of structure, to kun ga kenan me definitely yanzu wannan a nan wajejen kasuwan ta ƙara ɗaukar mana inducement. Sannan bayan ɗaukar wannan inducement ɗin, wannan level ɗin shi zai mana aiki a matsayin valid break of structure kamar yadda kuke gani. To kun ga yanzu a ina za mu mayar da hankali kenan? Yanzu kun ga kenan trading range mu ya fara ne daga wannan high ɗin zuwa wannan low ɗin kamar yadda kuke gani, tunda kasuwa ta ɗaukar mana inducement, as you all know. Sannan wannan inducement ɗin ma idan ku duba za ku ga cewa me da kasuwan ta ɗauki wannan inducement ɗin, sweeping ɗin shi ta yi, ba wai breaking ɗin shi ta yi ba. Haka zalika hakan yana nuna cewa a nan ma mun samu damar shiga trade, sai dai kuma kasuwa ta yi hitting na stop loss ɗin mu. So tunda ya kasance an yi hitting na stop loss ɗin mu, za mu yi targeting na decisional POI ne. Wannan level ɗin da kuke gani, ga wani valid order flow nan, amma kuma wannan ba valid POI bane ba, wannan SMT ne kamar yadda kuke gani. This is an what? SMT. Kamar yadda kuke gani, wannan SMT ne, wato smart money trap. A koda yaushe ina faɗa, a decisional order block shine decisional POI, shine valid pullback ɗin da ya causing na break of structure. Hakan yana nuna mana kenan wannan shine zai kasance mana decisional POI. Sannan kuma currently yanzu gashi nan kasuwa ta yi mitigating ɗin shi har ma yayi failing. So tunda wannan yayi failing, yanzu abin da za mu yi marking shine extreme POI, wanda shine wannan extreme order flow ɗin mu gashi nan daga daidai nan wajejen. Wannan daga shi sai kuma me? Daga shi sai change of character kamar yadda kuke gani yanzu a daidai wannan wajejen. Wannan shine zai kasance mana change of character. So bayan yanzu mun yi marking ɗin duka waɗannan POIs ɗin, menene abin da za mu yi a nan wajejen? Kuka duba yanzu misali, a kaddara a ce wannan move ɗin da aka yi daga nan zuwa nan bai faru ba. A kaddara a ce a nan kasuwan ta yi failing da wannan inducement ɗin. Menene abin da za mu yi? Za mu fara neman counter trend opportunity ne, tunda wannan ai ba valid ba ce ba, SMT ne, saboda haka ba zan mayar da hankali a kan shi ba. Daga nan waje idan ku duba a nan kasuwan ta ɗaukar mana wannan inducement ɗin gashi nan daga nan wajejen. Sannan bayan ɗaukar wannan inducement ɗin, a nan wajejen mun samu valid. Bayan samun valid break of structure a daidai nan wajejen, na san wasu za su ce me yasa ban yi marking ɗin wannan ba, duk da cewa a nan ma an ɗauki inducement break of structure. Daga nan wajejen da kuke gani, gabaki ɗayan su basi duk wani structure da aka yi making a nan is wrong, saboda gabaki ɗaya is not a valid pullback a higher time frame. Domin na faɗa muku, for any structure ta zama valid, yanzu misali idan a 15 minute time frame Mun samu valid structure kamar haka. Dole sai ya kasance a mai 4 hour time frame mun samu valid pullback. Na faɗa muku higher time frame valid pullback sai lower time frame complete structure. That is how I trade. Kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen, tun da kasuwan based on counter trend, wannan shine zai kasance mana extreme order flow ɗinmu kamar yadda kuke gani. So idan da a ce yanzu misali daga nan wajejen market ɗin ba ta mitigating ɗin wannan POI ɗin ba, daga nan wajejen sai kasuwan ta dawo, to za mu iya shiga trade ɗin mu a daidai nan wajejen, sannan mu targeting ɗin wannan high ɗin. Amma kuma kasuwan ta yi mitigating na higher time frame point of interest. Idan ku duba ma yanzu gashi nan har ya riga da ya yi failing. To tunda wannan da decisional order flow ɗin ta riga da ta yi failing, menene abin da za mu duba? Za mu duba engineering liquidity. Menene engineering liquidity? Engineering liquidity shine last valid pullback da ya zo kafin extreme POI. A nan wajejen idan ku duba tun daga nan wannan move ɗin from this place haka, daga nan zuwa nan, idan ku duba babu wani valid pullback. Valid pullback ɗin mu ɗaya ne, wannan kenan kamar yadda kuke gani. Sannan kuma a nan wajejen kasuwan ta yi sweeping na wannan valid pullback ɗin, and bayan sweeping ɗin shi ma idan ku duba kasuwan ta bada single candle order block wanda za mu iya trading directly. To a nan wajejen menene abin da ya faru? Za mu yi trading ɗin nan ne based on engineering liquidity sweep entry model. Kamar yadda kuke gani, idan ya yi failing sai mu jira mitigation na extreme POI. Saboda haka yanzu a nan wajejen tunda muna 15 minutes, zan yi amfani da 3 minute time frame mu executing na wannan trade ɗin. Sannan a nan wajejen kuma based on the market structure, a nan wajejen muna da ma wannan shine zai kasance mana recent valid pullback wanda zai mana aiki a matsayin market structure shift. Sannan kuma wannan shine zai kasance mana inducement ɗinmu, major inducement kamar yadda kuke gani. Sannan bayan ɗaukar wannan major inducement ɗin, a ƙarshe kasuwan ta yi ne, a ƙarshe kasuwan ta bamu valid break of structure, BOS. So bayan samun wannan valid break of structure ɗin kamar yadda kuke gani yanzu a nan, so a nan wajen me haka yake mana indicating? Wannan shine zai kasance mana a trading range mu daga wannan high ɗin zuwa wannan low ɗin kamar yadda kuke gani. So kafin mu je mu continue, bari mu zo mu marking ɗin session liquidity ɗin mu. So a nan wajejen na faɗa muku Asian range yana farawa ne da misalin ƙarfe 12 na dare, ƙarfe 12 na dare daidai 00 ɗin nan zuwa ƙarfe 6 na safe kamar yadda kuke gani, 6 na safe. So kun ga me? Wannan shine 6 na safe, daidai 6 na safe na faɗa muku Asian range yake ƙarewa. Sannan a nan wajejen based on structures, wannan shine zai kasance mana minor inducement. As you all know, minor inducement. So ina ne major inducement? Major inducement ɗin mu gashi nan a daidai nan wajejen kamar haka, kamar yadda kuke gani, major inducement. So kuma still shine zai kasance mana change of character. Sannan ina ne zai kasance mana lower time frame break of structure? Wannan shine zai kasance mana lower time frame BOS ko. So based on abin da kake gani yanzu akan screen, what is going on? Idan ku duba yanzu a nan wajejen wannan major inducement, wannan minor inducement ɗin ya riga da ya yi failing a nan. Saboda haka a nan wajejen kuma kasuwan bata ɗauki major inducement ba. Sannan a nan wajejen wannan shine highest point ɗin da kasuwan ta je, although har yanzu ba a gama da Asian, ba a gama da session liquidity ba kamar yadda kuke gani. So yanzu abin da za mu yi, za mu jira mu ga menene abin da kasuwa take yi. Sai dai idan ku duba based on counter trend, kasuwan ta ɗauki inducement a daidai nan wajejen. And then bayan ɗaukar wannan inducement ɗin kuma a nan muna da me? Valid break of structure based on counter trend playbook. Sannan a nan wajejen idan ku duba, kasuwan tana approaching wannan level ɗin wanda shine zai mana aiki a matsayin inducement based on the counter trend kamar yadda kuke gani. So yanzu a nan wajejen za mu jira mu gani menene abin da market za ta yi. So bari in ɗan ƙara mai sauri. Kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajejen abin da muke so mu gani shine idan kasuwa ta fara yanzu, definitely ma har yanzu ba mu gama da Asian range ba, domin har yanzu ƙarfe 4. Definitely ma har yanzu ba a zo lokacin da nake yin trade ba. Saboda haka yanzu bari in yi playing ɗin shi kawai mu samu mu gama da Asian, mu samu kasuwan ta fita daga daidai wannan level ɗin. Kun ga me? Wannan shine consolidation ɗin da nake yin magana. Asia range, wannan shine consolidation ɗin da nake magana. So now definitely yanzu kasuwan ta gama mana da Asia range liquidity ɗinmu daga daidai nan wajejen. Saboda haka yanzu a nan wajejen daga nan saman nan, wannan shine zai kasance mana Asia range high, ASH liquidity high. Sannan wannan shine zai kasance mana mai Asia range low, ASL liquidity low. So a nan wajejen abin da muke so mu fahimta ne, abin da muke so ya faru a nan wajejen. So a nan wajejen abin da muke so shine is either kasuwa ta taho ƙasa ta ɗauki wannan low ɗin mu fara neman buy, ko kuma kasuwan ta zo ta ɗauki wannan high ɗin mu nemi sell. Sai dai kuma amma between Asian high liquidity da Asian low liquidity, wanne ne ya fi high probability? A nan wajejen idan kasuwan ta zo ta ɗauki wannan low ɗin, idan za mu nemi trade sai dai mu neme shi based on counter trend playbook, domin a nan wannan shine zai kasance mana change of character. To idan aka samu sweep, za mu yi trading bi targeting ɗin Asian high a matsayin break of structure based on the counter trend playbook, tunda wannan inducement ɗin ya riga da ya yi failure. Amma idan kasuwan ta je ta ɗauki wannan high ɗin, hakan yana nuna za mu yi trade ne directly through trend wanda ya aligning da higher time frame kuma.
Kun gane su? Amma me, duk wanda kasuwa ta ɗauka, kawai ka san inda liquidity yake. Duk inda kasuwa ta ɗauka is fine, za mu iya neman trade ɗinmu kamar yadda kuke gani yanzu a nan. So idan ku duba yanzu a nan wajejen, menene abin da ya faru? Sai kuma kasuwan ta je ta ɗauki me? Asian high liquidity. So a nan wajejen me, baki ɗaya counter trade ɗin nan ma ya tashi daga aiki, because dama abin da ya saka ne marking ɗin shi kenan, saboda muga ina kasuwan za ta ɗauka. So yanzu a nan, tunda kasuwan ta ɗauki Asia range high, sannan kuma a kasuwan ta ɗauka mana wannan inducement ɗin, duk da cewa idan ku duba major inducement ɗin kasuwan, abin da ta yi breaking ɗin shi ta yi. So amma dai even though kasuwan breaking ɗin shi ta yi, abin da zai mana confirming ɗin cewa wannan liquidity grab ne ko liquidity sweep ne shine candle na gaba. Idan candle na gaba ya zo ya yi displacing above wannan candle ɗin da ya yi breaking ɗin wannan major inducement ɗin, za mu iya ɗaukar shi a matsayin liquidity continuation, liquidity run, ba liquidity grab ba. Amma idan candle na gaba ya zo ya yi displacing below it, zan ɗauke shi a matsayin liquidity sweep kamar yadda kuke gani. So idan ku duba, wannan shine candle na gaba. So definitely a nan clearly, gaskiyar magana, a nan inda a ce kasuwan bata interacting da wannan liquidity ɗin na Asian session liquidity ba, da ba zan yi trading ɗin wannan ba, saboda menene? Gabaki ɗaya wannan wajen is not a valid sweep to me personally. Amma tun da kasuwan ta yi interacting da Asian session liquidity, an ɗauki wannan liquidity ɗin, sannan kuma a nan sweep ɗin ya zo in this formation. Abin da zai mun confirming ɗin wannan sweep ne ko ba sweep bane shine in je 5 minute time frame, tunda ina 3 minute, in yi confirming maga sweep ne ko ba sweep bane. Da muka je 5 minute time frame, menene abin da ya faru? Sweep ne kamar yadda kuke gani, kasuwan ta yi sweeping ɗin wannan liquidity level ɗin. Saboda haka tunda ya kasance a nan sweep ne, za mu koma zuwa 3 minute time frame ɗin, sannan kuma mu ɗauki trade ɗin mu kamar yadda kuke gani. Yanzu a nan za mu fara neman trade ɗin mu. So a nan wajen it depend on kalar trade ɗin da kake. Idan kika ga dama, idan ka ga dama, I mean, za ka yi cewa sai kasuwa ta yi breaking ɗin wannan level ɗin sannan za ka yi trade, sai dai kuma amma zai iya sawa ka yi losing na wannan trade ɗin. So a nan wajen tunda ya kasance ba wani pair, ba wani order block, abin da za mu yi a nan wajen shine ga wani inverse fair value gap nan. So technically a nan wajen psychologically ya kamata a ce wannan fair value gap ɗin ya yi holding na price, sannan kuma price ya yi going above waɗannan candle ɗin. Saboda haka idan wannan fair value gap ɗin ya yi failing a nan, saboda haka me, definitely yana mana indicating cewa me, market ɗin nan za ta ci gaba da tafiya zuwa ƙasa. Kamar yadda kuke gani kuma yanzu gashi a nan clearly wannan fair value gap ɗin ya riga da ya yi failing. Saboda haka tunda ya riga da ya yi failing, za mu yi amfani da shi ne a matsayin inverse fair value gap. Na san wasu za su ce na ce ba a yin amfani da fair value gap, amma me yasa nake amfani da shi a nan? Ana amfani da fair value gap, amma a wajen da ya kasance babu order block, babu order flow, babu rejection block, sannan babu inside bar order block. In dai ka rasa zaɓi, to kai amfani da fair value gap a shi. So a nan wajejen amma stop loss ɗinka, gaskiyar magana, ya ɗan hau sama saman nan, domin a market da kasuwan za ta iya yin somehow somehow. So kuma yadda kuke gani, for our targets, nan zai iya kasancewa target 1 ɗinmu, sannan wannan shine zai kasance full target ɗinmu kamar yadda kuke gani na based on the lower time frame. Amma a nan dole za mu ɗauki TP1 inda Asian session. To kamar yadda kuke gani, despite on wannan abun da muka gani, za mu yi entry ɗin nan based on two factors. Confirmation na farko shine wannan engulfing ɗin. Idan ku duba wannan candle ɗin na gaba da ya zo, ya yi engulfing ɗin wannan candle ɗin da ya taking na liquidity. Saboda haka yanzu muna da engulfing candle a matsayin confirmation na farko. Sannan confirmation na biyu, wannan fair value gap ɗin da ya yi failing, wannan za mu yi amfani da shi a matsayin inverse fair value gap. So idan baka fahimci wannan bidiyon ba, zai maka amfani sosai da sosai. Yana da kyau kai downloading na wannan bidiyon in full quality, sannan kuma ka je ka ƙara kallon shi. So kamar yadda kuke gani a nan wajejen, na faɗa muku we have two targets. Target na farko shine Asian low liquidity, sannan target na biyu kuma shine break of structure ɗinmu. Domin me? Kun ga me, duk da cewar kasuwan ta ɗauki liquidity session, amma kuma me, duk inda ta ɗauka a ciki zan yi trading ɗin shi ne kaɗai idan yayi aligning da me, idan yayi aligning da trade ɗinmu, idan yayi aligning da structure ɗin SMC. Ba wai kawai ina trading ɗin, ina amfani da shi ne kawai as in another confluence. So kamar yadda kuke gani, let's play this price and see what is going to do. So kamar yadda kuke gani, from the yanayin yadda kasuwan take tafiya, ka san da cewar me, liquidities ne guda biyu suka yi aiki a wajejen, Asian liquidity kuma inducement liquidity. So no play, the market is going to do something that will be amazing. So kamar yadda kuke gani, and as you can see, yanzu kasuwan ta yi me? Kasuwan ta yi mana breaking ɗin structure. And idan muka koma 15 minute time frame, wannan shine trade ɗin da muka kama. Mun kama shi ne based on two factors. Bari mu bayani na ƙarshe da zan yi a daidai nan wajejen. Abu na farko da ya faru a nan shine kasuwan ta ɗauki major inducement. Bayan ɗaukar major inducement ta yi failing, kasuwan ta yi mana sweeping na engineering liquidity. Saboda haka the trade is based on higher time frame engineering liquidity sweep, lower time frame change of character, break of structure, first trade range. Sannan kuma kasuwan ta zo ta ɗauki inducement. Bayan ɗaukar inducement, sai kuma kasuwan ta yi taking ɗin Asian high liquidity, sannan kuma ta yi sweeping ɗin major inducement. Bayan ta yi sweeping na major inducement, muka yi taking ɗin trade ɗin mu, sannan kuma muka yi targeting ɗin lower time frame break of structure.
Although idan ka ga dama, you can still be holding your price har zuwa nan wajejen, sai dai kuma keep it in mind, this is what wannan counter trend playbook ne, sannan kuma wannan order flow ne. So da akwai yiwuwar kasuwan za ta iya respecting din shi and kuma me price ɗin ya koma sama. Kun ga abin da nake faɗa kamar yadda kuke gani. Amma dai a nan wajejen ku duba yanzu, gashi nan kasuwan tana nuna mana cewa lallai lallai fa sai an je wannan break of structure din. So kada ku manta da please and please ku share da wannan bidiyon ga yan uwa domin su ma su amfana. Sannan idan ka san kana kallon wannan bidiyon har zuwa wannan level ɗin, to ka tabbatar da cewa ka yi comment da yes. Hakan zai sa an fahimci cewa eh, lallai mutane are following me along kamar yadda kuke gani. So sai mun haɗu da ku in my next video. Allah ya samu dace. Idan ku duba yanzu mai trade ɗin inda mai hold ɗin shi zai ba mu almost 1 ratio 13 RR. Thank you guys for watching.